Kamfanin samar da siminti na BUA da ke Najeriya ya bayyana cewar baya buƙatar fili kadada 50,000 da ya saya a jihar Kogi a shekarar 2012 domin gina masana'anta saboda rashin ingancin shi. Kamfanin BUA ya ce matsalar tsaro da rashin hanya da kuma rashin kayan more rayuwa na daga cikin dalilan da suka sanya shi sake tunani akan mallakar filin da ake taƙaddama a kai. Wasiƙar ta ce tun bayan da kamfanin ya amsa gayyatar zuba jari a jihar Kogi a shekarar 2012, babu wani yunƙuri da gwamnatin jihar ta yi wajen samar da hanyoyi ko kayan more rayuwar da zai ƙarfafa masa amfani da filin kamar yadda suka buƙata. Kamfanin BUA ya ce yanzu haka babu hanyar zuwa filin da ake magana a kai, sai dai a bi ta cikin ruwa, kuma matsalar tsaro a wurin ta sa ba za su iya zuba jarinsa a filin ba kamar yadda suke buƙata. Kamfanin ya ce binciken masana da suka yi a filin ya nuna musu cewar kashi 30 ne kawai na filin ke da inganci, yayin da kashi 66 duk duwatsu ne da tsaunuka waɗanda ba za su ba su damar gudanar da aikin da suke buƙata ba. Saboda waɗannan dalilan, kamfanin BUA ya shaidawa gwamnatin jihar Kogi cewar baya buƙatar filin, kuma sun dakatar da shirin zuba jarin da suke da shi a wurin. Kamfanin ya ce da a ce filin ya cika muradunsu, da tuni sun biya shi kafin fara duk wani aiki kamar yadda manufofinsa yake a ko'ina. Saboda haka gwamnatin jihar Kogi na da hurumin soke takardar mallakar filin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan taƙaddama na BUA da gwamnatin jihar Kogi na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan wadda aka fara tsakanin gwamnatin jihar da kamfanin simintin Dangote, wanda ya kai ga rufe kamfanin da ke Obajana. Ƙungiyar 'yan kasuwa da masu zuba jari a Najeriya tare da masana tattalin arziki na bayyana damuwa akan wannan dambarwa wadda ke barazana ga ayyukan jama'a da kuma shirin zuba jari a Najeriya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita tsakani, ya kawo mana kwanciyar arziki da kuma haɓaka hannun jarin ƙasarmu Najeriya, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.